Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gaddama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adamu Bauchi.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adamu Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Adamu Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Adamu Bauchi ko baya tsoron dambe amma.
Masu kallon mu, ga dambalan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kasancewa da ku a shiri na musamman da ke kawo muku damban gargajiya daga nan filin wasan damban gargajiya na Ado Bayero Square, Unguwar Sabon Gari, inda ake buga tsakanin Musa Ebola da shida wato Shagon Bahagon Manta daga ɓangaren yankin Arewa. Musa Ebola da shi ne dogo, gashi nan da gajeren notice, yayin da kuma ake tabar maka sa da wannan lokaci a gefen gurma ɗaya yadi na 18, shi ma kuma ya samu Bahagon Manta, inda Shagon Bahagon Manta ya yi miro. Ga sunan da sun zo ɓangaren yankin Arewa, yadi na 19. Kai, wato da alamu ba akwai gaji a cikin wannan wasa. Ga damban nan, alƙalin wasa ya raba wasan, ya ce wasan ya ƙare. Ya raba wasan, ya raba wasan, amma da alamu sai wasan damban bai su ba. Masu kallon mu da sauraron mu, wani dan kenan karo na biya shirye-shiryen mu na yau tsakanin yan mage da shida wato autan inda, Bahagon Autan Inda. Ga damban nan dai inda ana takawa, yar mage bai wuta wuta ba, ya farmaki Bahagon Autan Inda, amma ba ga damban nan ba a san waye zai kai bantansa ba. Wallahi yan mage ya canza dambansa, tsayawa yake ana buga dambe, tsalle-tsallen nan ya daina shi, amma ba Autan Inda, inda yan mage zai tsaya to, amma zare ya cire a wannan dambe, zaren yan zare babu zare a wannan dambe, amma duk da haka alƙalin wasa bai ce a tsaya ba. To amma yanzu ya ce ga damban nan, an dawo turmi na biyu kai tsaye ana filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square, Unguwar Sabon Garin jihar Kano. Ga damban nan, yan mage ne da shida wato Bahagon Autan Inda. Gashi nan wato dan ba an kora yar mage a ɓangaren yankin kudu, yadi na 18, amma ba gaskiya wannan yaro wato dan ba ake yi mai matuƙar burgewa da ƙayatarwa.
Jama'a, za mu kewaya da ɗan Fulanin Bahagon Sani mai
Ga damban nan, kai, wato yaran nan suna matuƙar dambe mai burgewa wallahi kowa. Wato wannan yaro yan mage fa yana damban da ake ganin cewa lalle. Ga damban nan. Alƙalin wasa ya raba wannan wasa, ya ce ya isa haka. Masu kallon mu da sauraron mu, ga wani dan bana a dan bana, Autan Dan Banza, Autan Dan Banza da shi da Boka, kudu ne da arewa. Ya dai fatan kawai rauni targaɗe kare Allah kiyaye a tsakanin waɗannan da 'yan dambe, domin dambe ne tsakanin gurzon da gurzon, kowa ya san. Ga damban nan, ga damban nan, wato an yi dafa dafa. Ga damban nan, kowa na ƙoƙari da kai farmaki da tunanin ta ina zai kai farmaki wa ɗan uwansa domin ya samu nasara a tsaka a kansa. A wata dan maza shi yake kai dafa, yayin da Boka wani sa'in sai ya zuke shi ma ya kai farmaki. To ga damban nan, ga damban nan, ya kai farmaki. Kai, ga damban nan. Ga damban nan. Kai, an samu farmaki Boka daidai, yayin da Boka yake ƙoƙari ya zuke, amma bai zuke ba kuma, amma da aka farmake shi ya cinye ta wallahi. Ga damban nan, Autan Dan Banza ba idan ya ƙara samun dama irin wannan to abu akwai matsala. Ya farmaki Boka. Ga damban nan. Ga damban nan, alƙalin wasa.
Ga damban nan an dawo turmi na biyu tsakanin ɗan Sama'ila shagon Alabo, wato Boka shagon Sama'ila, da shi da Autar Ɗan Munza daga ɓangaren yankin arewa. Dan mana dai tsakanin abokin dambe da abokin dambe, kowa ya san kowa tsakanin su. Kai tsaye na filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square Kingo Sabon Gari. Kai tsaye a tashar ɗan Sakwata TV muke kawo muku wannan wasa. Sai dai fatan kawai rauni targaɗe kariya ga su yan damben, Allah kiyaye. Wato an farmaki Auta inda ya ja da baya. Ga damban nan, kowa ya san kowa tsakaninsu. Ga damban nan. Ayya, an farmaki Boka kuma, amma Boka ma ya bari da farmaki. Ga damban nan dai, ga damban nan. Ayya, ayya, ana fa kai idan ana irin kai wannan farmaki don Boka ana samun kadari, to komai zai iya faruwa. Autan Ɗan Maza dama ana masa lakabi da mai lissafi, mai mas, mai karanta lissafi a dambe. Amma yanzu fa Auta ya buga, ya buga, ya bashi. Boka ya ce a tsaya nan. An juya, wato Ramadan ya koma ɓangaren yankin kuɗin, yayin da shi kanshi wato Bakwai ya dawo ɓangaren yankin wato arewa. Ya farmaki Ramadan a karo na farko tun da aka fara zamban. Ramadan bai tashi ba, amma shi Bakwai din ya yi kura ya tashi. Ana damban. Bakwai shi ne sanye da hula da akilik a cinya har guda biyu. An kora Bakwai can ɓangaren buhu. Yadi na 18 ne da ya sanya yankin Gurmada. Ga damban nan, Bakwai bago ne da badami, amma fa komai zai iya faruwa. Wannan dambe Bakwai shi yake kai dambe, amma Ramadan sai ya zuke. So uku kenan yana kai irin wannan farmaki da Ramadan yana zukewa. Ga damban nan, wani salo Ramadan ya canza, shi ba zai kai da mabai da ya kai masa dambe. Idan kuma an kawo sai ya zuke, wato ya kai wani farmakin. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani yanzu. Ayya, ya bige Bakwai, ya sumar da shi, ya sumar da Bakwai. Subhanallahi, ana ciccibawa daga shi. Ga damban nan, wayo Allah, Bagon Sani Mai Maciji. Ga can Alaska na ja, wato kwarkwada yana ja masa gashi. Har yanzu zai bai a samu ya dawo inda ake buƙata ba. Wato ya kai wani farmakin. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani yanzu. Ayya, ya bige Bakwai, ya sumar da shi, ya sumar da Bakwai. Subhanallahi, ana ciccibawa daga shi. Ga damban nan, wayo Allah, Bagon Sani Mai Maciji. Ga can Alaska na ja, wato kwarkwada yana ja masa gashi. Har yanzu zai bai a samu ya dawo inda ake buƙata ba. Wato bayan damban da aka buga tsakanin Ramadan da shi da Bakwai Bagon Sani Mai Maciji, ga bana an taka tsakanin Dogon Mai Takwasara, Dogon Kinga, da shi da Sakwara na Shagon Abu. Kuma a wannan da turmin farko, wato Sakwara ne ka fara kai farmaki, inda shi Dogon Mai Takwasara ya zuke ba shi waje, bai yadda wannan farmaki an same shi ba, domin gudun kada a yi masa sake da ba ruwa. Dogon Mai Takwasara dai shine sanye da gajeren wando, ba guru ba bulaya, sai wata sarka a wuyansa, yayin da shi kuma Sakwara ke sanye da wasu laya har guda uku, laya har guda uku. Sakwara ya ce a tsaya. Sakwara na Shagon Abu Mai Takwasara da Dogo wata Kwasara da shi da Sakwara, wato damban da ana ta buga shi, ga su nan damban da ake ta yi. Dogon Mai Takwasara shi da Sakwara na Shagon Abu. Ga Mai Takwasara nan yana zagayawa, yana ansa kiɗa daga wajen Ashafa. Ga Mai Takwasara na gaban Ashafa kiɗa ɗan mube. Sakwara. Ga damban nan, wato an dawo turmi na biyu fa.
Tsakanin shi Mai Takwasara din daga ɓangaren yankin wato Gurmada da shi da Sakwara na Shagon Habu daga ɓangaren yankin Arewa. Dan ba ne dai wato kowa zai iya kashe kowa a cikinsu. Dan duba da musamman yadda Sakwara yake kai farmaki ba kautawa, shi ma Sakwaran yana kai farmaki. Wato dan ba ne da kowa na ganin cewa duk wanda kuskura aka same shi a daidai to za a yi babu shi. Mu da fatan mu kawai rauni targaɗe garaya ga su yan damban, Allah kiyaye, amma faɗuwa duk wanda Allah ba nasara to mu daidai take a wajen mu. Masu kallon mu, ga fadan ban nan, ga fadan ban nan, ga fadan ban nan, ga fadan ban nan. Sakwara yana ta kai farmaki amma Dogo yana dafe shi. Ah, babu wani tsayawa.
Na ci gaba da sarauta ta sarkin nan wanda ake yi duk shekara na al'adun gargajiya, gobe za a ci gaba da wannan gaba.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.
Yara a hajjan